Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kafin kai tsaye in shiga yadda zan nuna maka je ka yi rijista. Wannan project na Layer S project ne gaskiya da yake da matuƙar muhimmanci a ce ka yi rijista, sannan ka fara accumulating ɗin point, ka fara claiming ɗin point ɗinsu kullum, daily claiming kenan. Saboda a halin da ake ciki yanzu haka sun yi raising ɗin 15 million US dollar a wannan project ɗin nasu. Sun yi funding ɗinsa da 15 million US dollar a halin da ake ciki ta hanyar investment, yadda aka yi investing a kansa. Sannan kuma sun yi bridging ɗin wannan project ɗin ne a watan January ɗin nan da muke ciki. Sannan kuma kana sun yi za a fara mainnet launching ɗin, za a yi shi ne a April, kamar yadda kuke gani yanzu. Sannan kuma baya ga haka za su zo za a yi redemption launch, za a saka wa kowa, a yi distributing ɗin airdrop ɗin da ake wato daily point ɗin da kake samu kake claiming ɗinsa, wanda za a yi ma converting zuwa S coin ɗinsu. So za a yi ne a watan Mayu, wanda daga nan za ka iya zuwa ka yi withdrawing, sannan ka je ka yi swapping aka ko kuma ka siya cikin kasuwa ka sai da shi. So wannan dai shine a taƙaice. Kai tsaye yanzu zan shiga. Sannan kuma gaskiya suna da team mai ƙarfi. Ko team ɗinsu suna da ƙwarewa da gogewa a harkar crypto. Musamman gaskiya musamman shi John ɗin, Johnson kenan, wanda shi yana da ta yadda aka yi developing ɗin Gmail na Google. So yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da gudummawa a wannan development ɗin shi wannan Gmail. Sannan kuma ita kanta a wannan ita ma tana ɗaya daga cikin gogaggiya a harkar ilimi na cryptography, wanda shi ne asalin ilimin crypto, daga nan aka samo crypto. To tana da ƙwarewa sosai. Saboda haka wannan zai sa gaskiya wannan ne ya sa ya ɗauki hankalinmu muka ga cewa wannan project ɗin gaskiya project ne mai kyau wanda ya kamata a ce kowa da kowa ya yi rijista, sannan kuma ya fara claiming ɗin token ɗinsa kullum. Kar ka manta dai link ɗin zan ajiye maka a description da kuma group ɗinmu na WhatsApp da kuma channel ɗinmu ta Telegram. Kai tsaye bari in shiga. Wanda kai tsaye yanzu zan nuna maka yadda za ka je ka yi rijista ka fara claiming.
Sai ka danna kan shi wannan link ɗin. Da zarar ka danna, da farko zai nuna maka ga abubuwa nan, task nan guda uku. Za ka yi following Twitter ɗinsu, wanda shi ne task na farko. Ga shi nan, sai ka yi following ɗinsu. Da zarar ka yi following ɗinsu, zai ka dawo ka yi back, sai kuma ka zo ka yi join Discord. Discord application ne wanda idan baka da shi wajibi ka je ka ɗauko shi a cikin Play Store ka yi register, domin ka je ka yi accepting ɗinsa a cikin shi Discord ɗin. Kai tsaye kamar yadda kake gani kamar haka, za ka je ka yi accepting. So ga shi nan zai kai ka kai tsaye zuwa shi cikin Discord ɗin. Kamar yadda nake gaya ma, ga shi nan, ga Layer S nan a cikin Discord. So da zarar ka shiga, abin da za ka yi shine kawai bayan ka yi accepting kawai sai ka koma baya. Sai ka koma abin da suke buƙata, sai ka koma kawai. Ga shi nan already ka yi accepting ɗin Layer S a Discord, sai ka koma kan shi website ɗin. So zai nuno maka kamar haka. So abin da za ka yi, sai ka yi connecting wallet. Wallet ga shi nan kana yin taɓawa zai nuno ma Trust Wallet ko MetaMask. So ni zan yi a connecting a MetaMask ne. So ga shi nan za ka ga yana yi maka wannan abubuwan, ya nuno ma MetaMask, sai ka danna kai. Kana danna akai zai kai directing ɗinka zuwa cikin ainihin MetaMask ɗinka. So da zarar ka wannan zai nuno maka, zai ba da damar ka yi sign in ko kuma ka yi connecting, sai ka taɓa kan connecting. Kana taɓa kan connecting haka, zai nuna ma ya yi connecting da MetaMask ɗinka kai tsaye. So zai nuno maka kamar haka yana connecting ɗin. So zai ƙara, za ka ga yana ta jujjuyawa. So sai ka danna, ƙara dannawa. Idan ka ƙara danna kan ita wannan ɗin MetaMask ɗin, so zai kai ka, zai sa ma ka yi sign in. Sai ka danna kan sign in. Gashi nan kana danna zai nuna ma yayi sign in successful. So zai nuno maka wasu wani wuri kamar haka. To abin da za ka yi shine sai ka yo ƙasa, sai ka janyo ƙasa. Gashi nan zai nuno ma start miner. To idan ka taɓa kan start miner ɗin nan, so za ka iya zuwa ne nan za ka siya, za ka turo Ethereum ne. So amma mu ba wannan za ba kuɗi za mu saka ba. So idan ka yo ƙasa, ka yo ƙasa, za ka ga invitation link ɗinka nan.
Sai ka yi copy ɗinsa, za ka iya zuwa ka tura mutum. Duk wanda ka tura idan ya yi, sannan kuma ga wani check in nan. To nan wajen inda aka sa check in ɗin nan, nan za ka dinga zuwa kullum kana check in. Za su baka daga abin da ya kama daga point 5 zuwa point 15. So idan ka yi check in, sai kuma bayan 24 hours sai ka dawo ka ƙara yin check in. So mu ga shi nan mun yi check in. Wannan shine dai hanyar da za ka je ka yi check in. Sannan idan ka je ka gayyaci mutum, idan ya yi, za a dinga baka 20% na point ɗin da ya samu, sannan har izuwa mataki na biyu. Wannan ita ce hanyar da za ka je ka yi participating a wannan babban airdrop ɗin. Kuma sun tabbatar da cewa za su raba wannan point ɗin da kake samu, za su yi converting ɗinsa, 70% kuma za a ba wa members ne, members za a ba 70%. Sannan kuma kar ka manta, link ɗin da zan ajiye ma shi a description ko kuma group ɗinmu na WhatsApp ko kuma channel ɗinmu ta Telegram. Na gode da kasancewa tare da ni, sai an.